Barka da zuwa tashar tsakar gida. Matashi ya yi wa Sheikh Isa Ali Pantami nasiha da ya ji tsoron Allah. Ƙarshe Pantamin ya gimtse shi daga cikin mabiyansa a Twitter. Wani matashi ma abocin kafar sadarwar Twitter ya aike wa da Sheikh Isa Ali Pantami, ministan sadarwa, da wani rubutun nasiha kan mukamin da yake riƙe da shi na gwamnati na matsayin minista. Ya ƙara da tuna masa irin wa'azin da ya dinga yi ga gwamnati a lokacin da baya riƙe da mukamin gwamnatin, gami da cewa yanzu ya zama ministan baya irin wannan wa'azin. Sai dai ministan bai ji daɗin nasihar ba, inda bai yi wata wata bai gimtse shi daga cikin mabiyansa ba tare da ya mai masa martani ko ya tanka ba. Ga dai cikakken nasihar da matashin ya aika masa. Nasiha zuwa ga Dr. Isa Ali Pantami. Bayan girmamawa irin ta addinin Musulunci, Allah ya gafarta malam. Ina kiran ka da ka ji tsoron Allah ka koma kan gaskiya. In baka manta ba, ka taɓa yin karatu cewa duk wanda ya taɓa riƙe matsayin da ya kai minista a Najeriya sai ya shiga wuta. Sai gashi Allah ya jarabce ka a yau kai minista ne. Kuma lokacin PDP ka taɓa fashewa da kuka saboda yawan kashe-kashe da ake. Amma sai gashi bayan an baka minista, akwai ranar da sai da aka kashe musulmi sama da 500, amma ko tak baka ce ba, balle kuka. Sannan kuma ina zuwa karatunka a Abuja. Kai da kullum kake nuna wa mutane su guji duniya, amma sai ga ɗanka na riƙe wayar 500,000. Kai ma kanka daga hularka zuwa takalminka sun kai darajar 800,000. Na tabbata ba za ka ƙirga gida 20 ba daga gidanka na Gombe ba a samu wanda ya kwana da yunwa ba. Saboda haka ina kira a gare ka da ka ji tsoron Allah. Bisalam daga masoyinka. Wannan wasiƙa ta ja hankalin mutane da dama, inda ake bayyana mabambantan ra'ayoyi kan wannan lamari. Wasu na goyon bayan matashin, wasu kuma na sukar ra'ayinsa kan taɓa babban malami da ya yi.